Labari mai daɗi, hukumomin Saudiyya sun yi ragin kuɗin aikin hajjin shekara ta 2024. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta sanar da cewa shugabanta Jalal Ahmad Arabi ne ya nemo ragin da aka yi ya shafi kuɗin tikitin jirgi, masauki, jigila da sauran hidimomin da ake wa alhazai a Saudiyya. Kakakin NAHCON Fatima Sanda Usara ta sanar a ranar Laraba cewa a sakamakon haka Saudiyya ta rage dala 138 daga kuɗin tikitin jirgin da aka biya a shekara ta 2023. Masauki a Madina daga riyal daga 2,080 ya koma 1,665, masauki a Makka ya koma riyal 3,000 daga 3,500. Zama a Mina da Arfa da Muzdalifa kuma an rage shi zuwa riyal 5,393 zuwa 4,770, inji ta. Sai dai duk da haka sanarwar ba ta bayyana ko NAHCON za ta yi wa maniyyatan Najeriya ragin kuɗin kujera daga Naira miliyan 4.500 ɗin da ta sanar tun farko ba. Kazalika ana hasashen duk da sauƙin da wannan sauƙin da Saudiyya ta yi, da wuya maniyyatan Najeriya su shaida sauƙin daga Naira miliyan 3 da suka biya a shekara ta 2023 sakamakon tashin farashin dala. Farashin kuɗaɗen ƙasashen waje musamman dala sai ƙara ƙaruwa yake a Najeriya, lamarin da ke ƙara haifar da tsadar rayuwa a ƙasar. Akasari ana biyan kuɗin aikin hajjin da sauran hulɗoɗin ƙasa da ƙasa kamar aikin hajji da sauransu ne da dala ko sauran kuɗaɗen ƙasashen waje. Faɗuwar darajar kuɗin Najeriya wato Naira kenan da tashin dala da danginsa a ƙasar ta sa duk shekara kuɗin aikin hajjin yake ƙaruwa. A sakamakon haka ne aka samu ƙarin kashi 50 a kuɗin aikin hajjin shekara ta 2024 a kan na 2023. Rahotanni sun bayyana cewa an samu raguwar maniyyatan Najeriya da za su sauke farali a bana a sakamakon tsadar kuɗin kujera. To fatan dai da 'yan Najeriya suke yi, Allah ya sa wannan ragi da ƙasar Saudiyya ta yi ya taɓa 'yan Najeriya, hukumomin su sauƙaƙawa maniyyata, kuma al'umma dai su ci gaba da samun sauƙi a rayuwa ta yau da gobe, musamman abin da ya shafi abinci da magani da al'amura na rayuwa a Najeriya ɗin. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta ARA Digital.